Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin domin ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda yanayin halin ƙasar Nijar ɗin yake ciki a yau. Wanda a yanzu haka za ka ji saƙon gaggawa wanda aka turo izuwa mutanen ƙasar Nijar ɗin, wanda ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku kanun labaran domin ku saurara ku ji dukkan abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar a yau ɗin nan, wanda a yanzu haka za ku ji wasu batutuwa a dangane da lamarin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, da yadda mutane suke fitowa suke ta maganganu a kan lamarin mulkin ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu, ma'ana mulkin Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ita fa wannan tahiya ba ta Muhammadu Laminu baban yara ba ce. Mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda aka san da suna Tchiani, shi ne ƙasar Algeria ta gayyata. Wargi ma wuri gare. Tchiani ya tahi ƙasar Algeria. Tchiani da baya iya zuwa ko gama kale. Har za ya hawa jirgi takim takim ya tafi ƙasar Algeria. Ko alama Tchiani baya yarda ya fita ƙasar waje. Gangar a zo a ce mai da shi da wannan kujera haihata haihata. Saboda haka aka tura Muhammadu Laminu baban yara. Ai in kuka lura da Tchiani, shi magana kujeran nan abu ne wanda ya tsamai ga zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Mercredi ce, yawmul arba'a, 14 ga wata na 8 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Dama jiya na yi bidiyo da ni kawo muku bidiyo kan tsohon shugaban 'yan ta'adda da yake faɗin cewa wato mutane sun ta yi sallar juma'a, su ga su ba su ta yi ba, amma kaza kaza dai wani ci ba su zuwa. Ya ce in ba jam'iyya irin tasu ba, wace jam'iyya ta za ta haɗa waɗanga dubban mutane ga lokacin sallah ya yi ba a ta an kai sallah ba? To wannan ya nuna muku kenan suna da raunin imani. Ita ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana ƙarya, sallah tana hana makirci, sallah tana hana dukkan wani mummuna abu wanda addinin musulunci bai rere da shi ba, sallah tana hanawa. To amma da yake su ba su sallah a cikin lokaci, sallan ma sun ce ba za su yi ba. Shi wanga makaryaci azzalumi maras dalili dama shi ma bai sallah. Jiya na kun je fitar da bidiyo saboda mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lahiya, Ali Lamine Zeine ya tahi ziyara ta tattaunawa tsakani ne da jagorori na ainihin wato Algeria. To kun ji dai abin da ya faɗa da bakinsa. Wai mai girma General Abdurrahman Tchiani Shugaban ƙasar Nijar wanda 'yan Nijar suka yarda da shi 100% wai bai taɓa hita ya taka jirgi ya tafi wani wuri ba. To ai kun san na faɗa muku cewa sallah ita ke hana a yi ƙarya, ita ke hana makirci, ita ke hana abubuwan da ba su da kyawu, annamimanci da sarwansu. To bar babu laifi. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tafi birnin Mali. Duniya ta shaida ya shiga jirgi daga gari ya mai aka sauka Mali. Na ɗaya kenan. Maras dalili kana ina da kai da magoya bayanka, ashe duk dai maƙaryata kuke, tsinannu kuke, la'antattu kuke, nisantattu daga rahama ta Allah. Na biyu, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tafi Burkina Faso. Ya sauka Burkina, an tarbe shi, ya yi ziyara ta ganawa, ya dawo ƙasar Nijar. Na uku, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tafi ƙasar Togo. Ya zo Togo an yi masa taro wanda 'yan Nijar kaɗai da suka tarbe sa, ya ji daɗin wannan taro, tarbon da 'yan Nijar suka yi masa. Ya sauka a ƙasar Togo, ya dawo ƙasar Nijar lafiya lau. Kai ku kaci ko gamkala bai iya zuwa ba. Kaga ashe babu imani wanda mutum zai kasa yin ƙarya. Duk wayanga abubuwa kuma kana raye na aka yi su. Wanga bidiyo kuma jiya ne 13 ga wata na Ut ka yi shi. Ka ci ko gamkala bai taɓa zuwa ba. Saboda girma Allah, mutum mai imani, mai hankali, ba maras imani ba, yana hituwa ya huɗu ga magana da hankali ne. Kuma ya san mutane na saurare ne. Sa'annan har gobe ka ce wai ga karan farautar ka wanda zai kashe ke maka abin sarani. An taɓa cin nasara da ƙarya. To mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, ka ce ko gamkala bai iya zuwa ba. Tura'ut ya tashi daga birni ya mai ya zo Tilaberi, yankin gade da kuka cewa an hana mu mutane zama. An zo an gudanar da shagulgulla na sallah, ya dawo gida a cikin ƙoshin lafiya. Na biyar, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ziyarci Hopital de Reference, kowa ya gani. Ya zo ya kai ziyara ga bayan Allah talakawan da aka kwance a wannan wuri, ya dawo gida a cikin ƙoshin lafiya. Na shidda, radda aka ce za a yi wasa ta 26 ta nuna farin cikin shekara ɗaya, kai na da kanka ka hito kacce to in ya isa ya zo hilin balo 'yan Nijar su yi rawa tare da shi su nuna mai farin ciki. Leven 6 ya hito ya zo hilin balo ya zagaya ya kewaya kaf, abin da shugabanninku ba su taɓa yi ba. Tun daga farko har ƙarshe sai da ya zagaye ke zaka ya zamna aka yi wasannin nan tare da shi, aka nuna mai farin ciki da goyon baya, ya koma gida cikin ƙoshin laya saboda Allah shi na mai yi. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani na bakwai ya zo tarbon Ibe Ibrahim Traore tun daga hukun jirgi sama ga kilo 10 suka tahi daga hukun jirgi sai fada shugaban ƙasa, abin da a tarihin Nijar ba a taɓa samun wani shugaba wanda taɓa yin haka nan ba. Kaga ashe rashin yin sallah yana sa wa mutum ya kasa zamowa adili, rashin yin sallah yana sa wa mutum ya zamanto maƙaryaci, rashin yin sallah yana sa mutum ya zamanto annamimi, rashin yin sallah yana sa yawo mutum ya zamanto makiri. Saboda in sallah ta yi kyau ana yin ta, ita ce ke hana wa'yanga abubuwa, saboda mutum zai tuna girman Allah, zai tuna hisabi, zai tuna alƙiyama, zai tuna wuta, zai tuna aljanna. In ana sallah cikakka na aka wa'yanga tunani, amma duk in ba a sallah to ba a wannan tunani. Lokacin da sallah ta azumi ta zo, ƙaramar sallah da Hausa, kai na da kanka ka hito ka yi bidiyo kace in ya isa ya zo hilin idi sallar idi. Kana ganin kamar akwai wani abu da kun ka iya wanda Allah bai iya ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani sauka hilin idi aka yi sallah tare da shi. Sallah ta layya ta zaka ya sauka hili idi aka yi sallah tare da shi. Kai wa ma sha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da kun ka iya face abin da Allah yi. Ya kamata ma ka zubda makaman waɗa game da irin ƙalubalantar mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da irin wa'yan magunguna. Ba su da lokacinka, amma mu muna da lokacin da za mu mai san maka amsa. Kuma mutane masu hankali suna fahimta kai ba mutumin ƙwarai kake ba.
Saboda jiya na kai bidiyo ka ce kuma gashi mutane masu sauraren ka yau da gobe sun san da cewa yayi hice-hice daga cikin Nijar. Mi an buƙatar ya zo ƙasar Alger in har ya cancanta Lamin zai ya zo ƙasar Alger?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakkun rahotannin, na san ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da labaran ƙasar Nijar ɗin akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.